Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 11 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 29 ga watan Sha'aban. Hijira tana da shekaru 1442. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu sanar da ku cewa jama'iyyun siyasa na Nijar waɗanda suka goya ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum baya a lokacin yaƙin zaɓe. Jama'iyyun siyasa waɗanda kuma su ne suka dafa ma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya jagoranci Nijar tsawon shekaru guda 10 da suka gabata cikin nasarori da dama da kuma Allah san barka. Waɗannan jam'iyyun siyasa a safiyar yau ɗin nan ta Lahadi sun gudanar da wani muhimmin taro domin karrama tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Mahamadou Issoufou da kuma wato ba shi gala ta ban girma bisa ga ayyukan da ya yi na ɗaukaka tutar Nijar a sahun ƙasashen duniya da kuma nan cikin gida wajen kyautata halin rayuwar al'umma. Ga dai ƙarin bayani a cikin sanarwar da suka fitar ta bakin ɗaya daga cikinsu, cewa da Yahuza Sadisu.
Ranar 2 ga watan Afrilu da muke ciki, shugaban ƙasa mai daraja Alhaji Yusuf Muhammadu ya sauka daga karagan mulki bayan cikar wa'adin mulkinsa. A wannan rana ta 2 ga watan Afrilu ya miƙa ragaman mulki ga zababben shugaban ƙasa mai girma Muhammad Bazoum sakamakon nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa ranar 21 ga watan Fabrairu, zaɓen da aka shirya cikin ingantaccen tafarki na demokradiyya kamar yadda ƙasashen duniya suka shaida. Bikin rantsar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na matsayin wani tubalin tarihi a fagen siyasar Nijar, domin wannan shine karo na farko da wani zababben shugaban ƙasa ya kammala wa'adin mulkinsa salin alin, aka shirya zaɓe mai tsafta, kuma ya miƙa ragaman mulki ga zababben shugaban ƙasa mai jiran gado. An cima wannan gagarumin nasara musamman dalili da halayen dattako da cika alkawari irin na shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, wanda ya alkawarin mutunta kundin tsarin mulki kuma ya ce zai sauka daga kujerar mulki da zaran wannan wa'adi na mulkinsa ya cika. Jama'a, a wannan taro na yau babu buƙatar mu zana muhimman ayyuka iri-iri na ci gaban ƙasa ta fannoni daban-daban da shugaba Issoufou Mahamadou ya aiwatar a tsawon shekaru 10 na mulki. Duk da cewar akwai manyan ƙalubale da suka gitta ta fannonin tattalin arziki, tsaro da kiwon lafiya, shugaba Issoufou Mahamadou ya yi nasarar ɗora Nijar a sahun ƙasashen da ke samun ci gaban mai inganci, kamar yadda rahoton Bankin Duniya na shekara ta 2020 ya nunar. Babu shakka tsarin aikin Programme de Renaissance na ɗaya da na biyu da wato ya taka muhimmiyar rawa wajen hau da Nijar bisa wannan turba ta ci gaba. A tsawon shekaru gwammai da suka shuɗe, a kowace shekara Nijar ke matsayin kutal a ma'aunin ci gaban ƙasashen duniya. Amma tun daga shekara ta 2020, godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga shugaba Issoufou Mahamadou, domin sanadiyar ayyukansa Nijar ta hita daga wannan mummunan matsayi na kutal, ta kuma shiga sahun ƙasashe wanda suka hau turba ci gaba. Ba da bayan ayyuka daban-daban na ci gaban ƙasa, shugaba Issoufou Mahamadou ya ɗaga tutar Nijar a duniya, ya samu karɓuwa matuƙa daga takwarorinsa na ƙasashen ƙetare wanda suka ɗora masa babban yauni na jagorancin tsarin wato bullo da tsarin na kuɗi na bai ɗaya a ƙasashen yawo da kuma tsarin kasuwanci na bai ɗaya ba tare da shinge ba a ƙasashen Afirka wanda ake ce ZLECAf. Hazakar da shugaba Isufu ya nuna ta fannin salon mulki ya sa gidauniyar Mo Ibrahim ta karrama shi da tukuicinta na shekara ta 2020. Masu iya magana ke cewa yaba kyauta tukuici. Dalili da wannan manyan ayyuka na ci gaban ƙasa wanda Issoufou Mahamadou ya yi, mu ƙawancen jam'iyyu masu rinjaye muka yanke shawarar shirya wannan taro domin karrama shugaba Issoufou Mahamadou. Mu Isar masa da godiya ta musamman, mu ce masa Isuhu kayi mun gani mun gode. Har abadan abada al'ummar Nijar ba za ta taɓa mantawa da wannan ayyuka alheri da kai ba a wannan ƙasa. Jam'iyyu masu rinjaye muna alfahari da aikin da muka yi tare da shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu a tsawon shekaru 10. Haka zalika wannan jam'iyyu na farin ciki game da kyakkyawar rawar da muka taka domin hau da shugaba Muhammad Bazoum bisa kujerar mulki. Muna kuma jaddada alkawari da aniyar da muka ɗauka domin aiki gadan-gadan tare da shugaba Muhammad Bazoum don cimma burin da Programme de Renaissance na uku ya ɗauka. Jama'a, duk da wannan nasarori da shugaba Isuhu Muhammad ya cimma, sai ga shi abin al'ajabi a jajibirin rantsar da sabon shugaban ƙasa, wasu gungun mutane maras kishin ƙasa sun shirya wani yunkuri na juyin mulki. Ƙawancen jam'iyyu masu mulki mun yi tar da Allah wadai da wannan aniya. Sannan jam'iyyun na isar da gaisuwa ta musamman ga mazajen daga jami'an tsaro wanda suka yi nasarar murƙushe aniyar wannan tsiraru 'yan ta'adda masu niyyar tada zaune tsaye cikin ƙasa. A ɗaya ɓangaren, ƙawancen jam'iyyu masu rinjaye na nuna alhini ga kisan gillar da ya wakana a wasu garuruwa na kan iyakokinmu a jihohin Tillabéri, Tawa da Diffa. Jam'iyyun na miƙa ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka rasa rayuka, sannan muna kira da babban murya ga al'umma ƙasa gaba ɗaya ta ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin mu gama ƙarfi da ƙarfe a gwagwarmayar murƙushe wannan 'yan ta'adda. A ƙarshe, jam'iyyu masu rinjaye na fatan Allah ya ƙara tsawon kwana da ƙoshin lafiya ga shugaba Isuhu Muhammadu da iyalansa. Allah ya ja zamanin gidauniyar da ya girka, wato Fondation Isuhu Muhammadu. Allah ya taimaki Nijar da 'yan Nijar. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma Allah sa mu yi azumi cikin ƙoshin lafiya.
Dan majalisar dokoki Alhaji Ma'azu na yankin karkarar Junju, Zabori da kuma Karakara ya kai wani rangadi domin ganawa da talakawa 'yan ƙasa waɗanda suka ba shi ƙuri'unsu suka zaɓe shi a lokacin da aka gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki har ya samu wannan matsayi. Ya je ne domin ganawa da su da kuma kai musu gaisuwa da godiya bisa ga irin yadda suka ba shi amana, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Ali Hashimu ya aiko muna daga Doso.
A jiya dai ne wata babbar tawaga wadda ke a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar dokoki Alhaji Ma'azu sun yi wani babban rangadi ne a department ta Jinju, musamman sun je ne Zabori, Karakara da kuma Jinju, inda suka sadu da al'umma domin musu gaisuwa ta ban girma. Jim kaɗan kenan da aka shiga wannan ayyuka na majalisar dokoki. To ta wannan fannin duka garuruwan inda suka je sun sadu ne da al'umma kuma an yi musu lale marhaban. To ta wannan fannin shi ɗan majalisar dokoki Alhaji Ma'azu ya kada baki ga yadda ke faɗi game da wannan rangadi, sai mu saurare shi.
Hausawa sun ce Allah ya kai mu shekara ya dawo da mu. Dama kun san kullum muna alfaharin mu ce in mun samu muna dawowa, idan ma ba mu samu ba muna dawowa. Mun nema ba mu samu ba mun dawo, mun samu kuma gashi Allah ya kawo mu. To zo wanda muka yi mu zo mu yi muku godiya ne. Muna roƙon Ubangijin yadda kuka ɗauka mini alƙawali kuka cika, duk alƙawulanku da kuke jira na alheri ga Ubangiji Allah ya cika shi. Ubangijin Allah ya biya buƙatunmu mu da ku na alheri gaba ɗaya. Ina godiya, na gode, na gode, na gode muku. Kuma dama kun san tun ga neman jagorancin nan da Allah ba mu, mun roƙi Allah gabaninku, mun ce idan akwai alheri ga kawunan mu zuwa gare ku, kuma idan za mu yi muku adalci, Ubangiji Allah ya kaddare shi. Idan kuma muka ce babu rabon adalci, Allah ya ba mai adalci. Kun ga kuma Allah ya karɓi roƙo ya ba mu. Allah Ubangiji shi ƙara sa ba mu ikon gwargwada adalci gabaninku. To abin da nake roƙo ga ‘yan uwa masoyana, wanda duk ya san shi na da gaban siyasa da ɗan uwa na, ya koma ya kwance ya zamna da ɗan uwan shi lahiya. Da sunan firizidan kina na région gaba ɗaya, Honorable Sani Usman Ɗandije, ina yi muku dubun godiya da fatan alheri. Président national kin partinmu Musa Hassan Baraje, muna mai dubun godiya da fatan alheri. Sannan ina miƙa Godiya da gaisuwa zuwa ga shugaban majalisarmu, Excellence Sani Omar. Muna roƙon Ubangijin Allah, wannan firizidan namu wanda ya hita, Muhammadu Isu, da ya adalci, bai sa Nijar cikin rudani, ya sabka lahiya, ya ba sabon shugaban ƙasa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan shugaban ƙasa da ya ɗauki shugabancin ƙasa, Excellence Bazoum Muhammad, da mu da su muka ɗauka shekara guda, Allah ya sa mu gama ikon nan lahiya cikin adalci. Alƙawullan da ya ɗauka, Ubangijin Allah shi bashi niyan cikawa.
Daga nasa gefe, al'umma sun yi ta wato nuna jin daɗin su da wato nuna kuma godiya zuwa ga shi ɗan majalisar dokoki. Suka ce wannan karan kaɗai ne suka fara ganin ɗan majalisa jim kaɗan bayan an shiga wato lalle majalisa ya zo ne ko watanni 2 ba a yi ba domin saduwa da su da kuma musu wato lalle gaisuwa ta ban girma. To a ƙarshe an yi kokowa gargajiya ne musamman a garin Kutumbu, inda wato su 'yan kokowa an ba su tukuici daban-daban. Wannan kuma shi Alhaji Ma'azu shi ne mai wato wannan tukuici da mambobin tawaga wanda ke tare da shi. Game da wannan rangadi sai a ce alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A jihar Maradi kuma a yau ɗinnan da safe Lahadi 11 ga wannan wata da muke ciki na Afrilu an soma gudanar da wato jarabawa a rubuce ta ilimi ta ɗaukan matasa a sahun wato jami'an tsaro na ƙasa na Garde Nationale. Alhussein Kadiri da kuma Nasiru na Kakale sun haɗa mana wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Ɗaliban da suka yi nasarar lashe gasa na gudu da aka gudanar a ranar Juma'a da ta gabata, inda samari suka yi gudu tsawon kilomita 8 yayin da 'yan mata suka yi gudu a tsawon kilomita 6. Waɗanda suka yi nasara su ne suka kasance a wurin jarabawa ta wannan da safe, inda aka buɗe envelope ɗauke da saƙonni ko kuma na jarabawa guda biyu, wanda za a yi bayani bisa ga wata alkarya da ta wakana albarkacin wata sallah ta ƙasa da kuma jarabawa inda mutum zai rubuta wasiƙa ga ɗan uwan shi da ya samu sa'ar gudanar da hutun makaranta a wurin shi, a ƙarshe aka samu rashin jituwa. Wannan wasiƙar za ta bayyana alhinin da shi ɗalibin ya yi na wannan rashin jituwar a tsakanin shi da ɗan uwan nashi. Daga baya su masu gudanar da jarabawar maraice za su gudanar da wata jarabawa inda za su tunkari lissafi cewa da mathematics. Ta wannan hanya ce za a tantance ɗaliban da suka yi nasarar samun shi wannan jarabawar ta shiga sojin Garde Nationale a ƙasar nan tamu. Masu tsara wannan jarabawar tare da Colonel Muhammad Umar Garba da Kwamandan Risana Ambor da Kapitan Major Alhaji Ahmed Edom da Kapitan Wakudim da sauran shugabannin jami'an tsaro na Police, Gendarme, Garde Nationale za su kasance masu sa ido domin ganin an gudanar da wannan jarabawar a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Mu bayyana muku da shugaban da'irar Maraɗi Dr. Ibrahim Miko Angula ya kasance a tare da wannan tawagar, inda ya ja hankalin masu gudanar da ita wannan jarabawar, ma'ana ɗalibai, da su nutsu su kwantar da hankalinsu su fito saninsu, saboda shi ne zai ba su damar samun ita wannan jarabawar. A nashi ɓangare, lokacin da yake jawabi ga ɗaliban, magatakarda a ofishin gwamnan jiha Sumana Karimu shi ma ya buƙaci dukkanin ɗaliban su mai da hankalinsu ga aikin da ya kawo su domin tantance su da kuma ba su damar wucewa ga cikin wannan jarabawar ta hanyar da za su kasance nagartattu wajen tsaron ƙasa a ƙarƙashin tutar ƙasar nan tamu. Darakta na nan jiha na Polis Musi Amadu da Lieutenant Colonel na Gendarmerie Sumana Wali dukkaninsu sun mai da hankali wajen jan hankalinsu waɗannan ɗaliban su kasance nagartattu domin samun tabbacin za su kasance masu tsaron ƙasa ko kuma masu tsaron al'umma a duk faɗin ƙasar nan tamu.
A nan babban birnin Yamai kuma an gudanar da ita wannan jarabawar ne ta ɗaukan matasa a sahun jami'an tsaro na Garde Nationale a nan makarantar Lycée Kase a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar birnin Yamai cewa da Udu Ambuka.
Wanda ya je inda ya buɗe wato takardun farko aka rarraba wa su waɗannan ɗaliban su kimanin 1,900 da 'yan kai. A waɗannan dai ɗalibai wato matasa gabaki ɗayansu sun samu wucewa ne a jarabawar da aka yi ta tsere-tsere ta gudu a ranar shekaran jiya, inda suka samu cin nasara. A yanzu kuma za su dukafa ne wannan jarabawa ta ilimi, inda za a yi tankaɗe da rairaye sannan a zaɓi waɗanda za a ɗauka a matsayin waɗannan jami'an tsaro na Garde Nationale. Shi dai gwamnan jihar Yamai Udu Ambuka ya ja hankalinsu akan su tsaya a cikin tsanaki da gaskiya, su yi aiki wato su samu cin nasara ta ƙashin kansu. Sannan kuma ya fatan alheri zuwa gare su baki ɗaya, ya ƙara jan hankalinsu akan cewa aikin da za su shiga aiki ne na dattako, aiki ne na sadakarwa, aiki ne kuma na ba da kai domin wato taimakon ƙasa da kuma kare lafiyar ƙasa da martabarta. Ya ce aiki ne mai ɗimbin lada, kamar yadda manzon rahama yake cewa kare ƙasa da kare mutuncin ƙasa aiki ne wanda yake ɗaya daga cikin wato gaɓoɓi na imani, ko kuma mu ce wasu kasusuwa na imanin ɗa musulmi. Kasancewarsu musulmi, ya ce aiki ne wanda za su yi wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ba su lada ta jihadi, sannan kuma wato ya tabbatar da dugadugansu a cikin addinin musulunci, kuma aljanna ta kasance makomarsu. Saboda haka ya ce su mai da hankali sosai su ci wannan jarabawar bisa kan gaskiya da kuma wato tsanaki akan kashin kansu, ta yadda za su iya riskuwa da ita wannan lada da Allah Maɗaukakin sarki ya alkawali. Udu Ambuka ya rufe wato jawabin nasa da kira zuwa ga su waɗannan matasan da su sa kishin ƙasa a gabansu da kuma ƙamnar ƙasa, saboda ta wannan hanya ce za su samu cin nasara wadda kuma Nijar za ta samu ɗaukaka a wannan hanyar nasara da suka samu. A fannin addini kuma mu sanar da ku cewa a ranar jiya da yamma ne aka gudanar da wani gagarumin wa'azi a zawiyan nan da ke nan Deuxième Arrondissement a nan babban birnin Yamai ta Khalifa Shehu Sha'ibu. A ƙarƙashin jagorancin wato Khalifan Shehu Sha'ibu cewa da Sheikh Ibrahim Shu'aibu aka gudanar da shi wannan wa'azi. Wa'azi ne da ya mai da hankali akan tattauna al'amuran kwanciyar hankali, zaman lafiya da kuma wato yaƙi da ta'addanci da kiran matasa zuwa ga ɗabbaka al'amuran zaman lafiya a duk faɗin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda Muhammadu Mukhtar Salih, ɗaya daga cikin manyan malaman da suka tsara wannan wa'azi, ya yi mana ƙarin bayani.
To ma'ana wannan taro na wa'azi mun yi shi ne saboda muna son kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin kasan gata mu ta Nijar. Wanda shi yasa muka samu manya-manyan bako malamai waɗanda suka zo suka ziyarce mu a nan, musamman dai daga cikin 'ya'yan maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mai suna Saidi Muhammadu Makki, wanda ya zo nan ya kawo ziyara saboda ya kare yi muna addu'a Allah ya karɓa muna abin da muke so a kasanta mu ta Nijar gaba ɗaya. To wayanda ba samu suka zo, kiran da za mu yi musu da wayanda ma suka samu suka zo, to su yi ƙoƙari su yi wasiki da zama lafiya da kuma soyayyen juna da kamar juna. Su yi kuma fatan alkhairi ga kasanta mu ta Nijar da mu kuma da muke cikin kasan gata mu ta Nijar. Kuma Allah ya sa wannan azumin da ya tunkare mu ya zo lafiya, mu fara shi lafiya kuma mu kare shi lafiya cikin aminci da kwanciyar hankali, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku tarbi na Zainabu Ahmadu don jin waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fatan alheri da ku. Assalamu alaikum.